العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun littafinsa mai albarka, Alkur'ani mai girma, a wannan unguwa ta Fage a cikin birnin Kano, wanda a yau muna 7 ga watan Jimadal Ula, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya daidai da 10 ga watan 12 shekara ta 2021 Nasraniya, wanda da izini na Allah subhanahu wataala da datarwarsa yau za mu tashi a sabuwar sura, za mu tashi a sabuwar sura, Suratul Insan, sura ta mutum kenan ko? Yau za mu tashi a wannan sura mai albarka wanda tana da ayoyi guda 31. Za mu ji saƙon da Allah subhanahu wataala yake so ya isar da shi zuwa gare mu. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala cikin wannan sura zai mana bayani akan asalin mutum, asalin mutum, asalina, asalin mu gaba ɗaya, yaya ya kasance. Yana daga cikin falalata wannan sura, ya zo a cikin Sahih Muslim daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara da a gare shi, yake cewa hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Juma'a a sallar asuba ya kasance yana karanta Alif Lam Mim Tanzil Suratul Sajada da kuma Hal Ata Alal Insan Suratul Insan. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sunna ce wacce ta kasance tabbatacciya, wacce kusan zaka ce ya lazumce ta. Raka'a ta farko Suratul Sajada, raka'a ta biyu Hal Ata Alal Insan. An gane? Wanda mu a yanzu za mu ga doguwar sura ce ko? A ce ko halata ma a wani masallaci in ka karanta sai kun yi rigima. Saboda kai baka san mu dattawa ba ne. Ko waye waye wani ma yaro ne amma zai ci da Allah malam muna fa da aikin yi. Wani fa kamar kai ne baka da aikin yi. Ko kuma wani ma ya zo ya ce a wai ya je ya yi hadda yana so ya zo ya gwada ta akan mu ko abu makamantar wannan. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ranar Juma'a yana karanta suratul Sajada a raka'a ta farko da asuba, a raka'a ta biyu yana karanta Hal Ata Alal Insan. Da haka wannan sunnan mu dage da aikata ta, kamar yadda muka ambata cewa ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya lazimci karanta wannan sura. Allah ya ce hal ata alal insani hilun min ad-dahr, shin wani zamani bai zo mutum ba a baya wanda ya kasance lam yakun shay'an mazkura, bai kasance wani ba, wani abu wanda ake ambatansa da can babu shi. Allah yana ba da labari akan cewa ya samar da mutum bayan a da can babu shi wanda ake ambatansa. Wannan ke nuna me? Abin nan haƙara ta mutum, manufa kamar cewa ba wani abu ba ne, da kuma raunin mutum. Sai a da kai ɗin nan shekara 20 da kai da wanda ya san ka, ni ɗin nan shekara 50 da wanda ya san ni, da wanda ya san za a haife ni, babana shekara 100 da wanda ya san shi.
Don da yasa za a haife shi, to kaga da akwai shi, wannan ke nuna cewa da babu shi, yanzu aka same shi, yana nuna kuma gaba zai me za a rasa shi. Kai mai rauni ne, lokacin da Allah ya so ya tafi da kai ba wanda ya isa ya hana. Da haka Allah ya ce hal ata alal insan, shin lokaci bai zo ba ne ga mutum, hinun min ad-dahri, wani lokaci na me, na zamani, lam yakun shay'an madhkura, bai kasance a da baya wani abu wanda ake ambata ba ne. Manufa a baya ai da ba ambatarsa a matsayinsa na me, na wani wanda ma aka san da shi a rayuwa. Don haka wasu malaman suna cewa duk wata sura da kake gani ƙarshenta yana da alaƙa da aya ta farko ta sura ta gaba. Yanzu a surar da ta gabata, wace sura muka gama? Suratul Qiyama. Allah subhanahu wataala yayi magana akan mutum, kula. Allah subhanahu wataala ya ce ayahsabul insanu ay yutraka suda. Shin mutum yana tsammanin za a bar shi ne haka kawai, ba umarni ba hani? Allah ya ce alam yakun nutfatan min manin yumna. Kaga ana zancen mutum ko? Shin da ba mani ba ne wanda kana ganin sa ba komai ba ne? Thumma kana alaqatan, sannan daga baya ya dame gudan jini, fa khalaqa, Allah ya halicce shi, fa sawwa, ya daidaita shi. Sai ce fa ja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha. Allah ya sanya daga cikin shi abin nan mutum ɗin Annabi Adam, ya sanya zaujaini, dangi guda biyu, namiji da mace, ko dukkaninmu mazaje da mataye ko? Sai Allah ya ce alaysa zalika biqadirin, shin wanda ya ka ba shi da iko ala ayyuhyal mauta, akan cewa ya rayar da mamaci? Kaga ƙarshen aya kenan ko? Shin Allah ba shi da iko ya rayar da mamaci? Sai Allah ya ce hal ata alal insan. An gane? Ya ce shin ba shi da iko manufa, kaga an samu mutum din ya tafi ko? To Allah yana da dama ya dawo da shi. Sai Allah ya ce hal ata alal insan, shin wani lokaci bai zo ma ga mutumin ba da yake inkarin ba za a tayar da shi ba? Hinun min ad-dahr, wani lokaci na zamani, lam yakun shay'an mazkura, bai kasance wani mutum wanda ake ambatansa ba. Kaga alaka ta fito a fili ko? Cewa waccan sura ta tike da magana akan alkiyama da cewa Allah na da iko ya tayar da mutum. Sai aka ga ma dan ka san da haka, to da kai babu kai ma, da babu kai. Shin lokaci bai zo ba wanda da can babu kai, ba a kasance ma an san ka ba ko ana ambatanka? Duk wanda ka sani a yanzu da babu shi, to nan gaba kuma zai kasance nan ma babu shi. An gane? Da haka Allah ya yi wannan jawabin, hal ata alal insan, shin lokaci bai zo, hal ata alal insani hinun min ad-dahr, shin wani lokaci bai zo mutum ba ne wanda ya kasance lam yakun shay'an madhkura, bai kasance wani abin da za a ambata ba ma, manufa saboda me ba a ma san da shi ba. Allah ce inna khalaqnal insan min nutfa. Ka kula da ƙarshen wata aya, me ya ce me? Alam yakun nutfatan. An gane? Shin ba dugon mani ba ne? Sai Allah nan ma ta inna khalaqnal insana min nutfa. Kaga alaka ta mutu a fili ko? Yace hakika mu ne muka halicci mutum min nutfatin, daga dugon mani, amshajin naftali, ai akhlaq, manufa dugon mani wanda ya kasance mukhtalat ba'dahu fi ba'd, wanda da namiji da na mace suka me, suka cakuɗa waje guda. An gane? Bai kasance haka ba da can asali. Haka nan Abdullahi dan Abbas ya ce min nutfatin amshajin, yani ma ar-rajuli wa ma al-mar'ati idha ijtama'a, yana nufin min nutfatin amshajin, daga dugon mani amshajin, ya ce ai shine mani namiji idan ya haɗu da na mace, wa ikhtalata, suka cakuɗa, thumma yantaqilu ba'da tawrin ila tawrin wa halin ila halin wa launin ila launin wa hakaza. Yace sai da in manin namiji da mace suka haɗu suka cakuɗa, zai kuma juya daga wani abin nan ɗaurin ila ɗaur, manufa wani yanki zuwa wani yanki, da wani hali zuwa wani hali, manufa ɗigon mani sai me Jini, tsoka, sai Allah ya ce summa ansha'nahu khalqan akhar. Sannan Allah ya abin da ya, sannan daga baya ne sai ya kasance mutum an busa masa rai tun a ciki. Ko kaga kenan hali bayan hali ya kasance, walaunin ba'da ila launin, da me da launi zuwa wani launi. Da za ga shi wannan dogon mane daga fari ya fara ko sai canza ya canza ya canza. Allah ya yi kai za ka kasance fari, sai ga mutum ya fito a faransa. Allah ya yi baki, sai fito a bakinsa. Ruwan tarwada sai fito a haka. Digon mane na wal subhanallah, sai ga daga shi fa Allah zai fitar da kai yanda kake ɗin nan asalin ka girma kana kafafa, amma menene asalinka? Wancan abin ne. Na'am, Allah ya ce hal ata alal insan, shin hal inna khalaqna al insana min nutfatin amshajin. Hakika mu ne muka halicci mutum fa daga gudan mani amshajin, wanda ya kasance ya takuda da juna. Naftalihi, Allah ya ce fa naftali ai nakhtabihu, za mu jarabe shi. Ba wai dan ya halicce ka ba ba zai jarabe ka, a zai jarabe ka. Allah ya haka ne liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin ya jarabe ku ya ga wane ne a cikin ku zai fi me, zai fi kyawun aiki. Kasancewa halittarka da aka yi jaraba ce, ko iya bauta aka baka da ita jaraba ce. Kana bacci mai daɗi sai as-salatu khayrun minan nawm, sai ka ne sai ka miƙe, ya za ka yi? Saboda ka zo bauta ne, an yi kiranka kuma ka je ka yi sallah. Allah ka amsa kira na me na Allah subhanahu wataala, sai ka je ka yi sallah ka samu rabauta. Wannan duk menene? Jaraba ce. Kana ganin ga haram nan da nan ake samun sa, amma halal da wahala, sai ka ba haramun ɗin ka ba halal. Jaraba ce. In ka bi haramun ɗin wahala za ka sha a can, sai ka gane cewa wahalan nan ta fi ma ta can, wanda ka sha a nan can ka ji daɗi. An gane? Saboda wahalar can in baka wasa ba za ta kasance har abada, ba lokacin yankewa. Nan ka ƙarshe ka mutu da yunwa, an ka mutu ka shiga aljanna, sai me? A ce Allah sarki ya mutu da yunwa, kana kuka, shi yana ta yana aljanna. An sha wahalar nan amma can an ji daɗi, wanne za ka zaɓa? Kaga wahalar nan a ji daɗi a can ya fi ma. Shi yasa ka san cewa Allah ya ce naftalihi, domin mu jarraba mutum, dan haka muka halitte shi. Kamar yadda ya ce tabarakallazi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqal mauta wal hayata. Haka Allah ya ce shine wanda ya halicce mutuwa da rayuwa, ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin ya san ya jarrabe ku, ya san wane ne cikin ku zai fi kyawun aiki. Da haka za ku mutu kamar yadda kuka rayu. In an je can, wanda ya fi kyawun aiki shine zai kasance dan aljanna, akasinsa zai kasance dan wuta. Allah ya ce inna khalaqnal insana, haƙiƙa mu ne muka halicci mutum min nutfatin amshajin, daga me? Nutfa, mani, gudan mani, amshajin naftalihi, manufa wanda suka cakuɗa da juna, naftalihi muke kuma za mu jarabe shi. Allah ya ce faja'alnahu sami'an basira, sannan muka sanya ɗan adam ya kasance mai ji mai gani. An gane? Ai manufa ja'alna lahu sam'an wa basaran, wanda muka sanya masa ji da gani, ya tamakkanu bihi ma min ad-da'ati wal ma'siyati, wanda da su yana da dama ko dai wa Allah biyayya ya rabauta, ko ya saba Allah ya tabe. An gane? Wannan Allah ya tabbatar da me? Da mutum cewa yana ji yana gani. Ko waja'alnahu sami'an basira, sai muka sanya shi ya kasance sami'an ne ji, basiran ne gani. An gane? Yace inna hadainahu sabila. Allah ya ce kai shi fa mutumin nan da muka halitte shi ba mun bar shi a baya ba ne. Ayahsabul insanu ayyutraka suda, in kun tuna baya aya da muka wuce ko, shin mutum ya yi tsammanin mun bar shi a banza ne, ba umarni ba hani? Sai Allah ya ce a'a, inna hadainahu sabila, mu mun shiryar da shi hanya.
Ai bayyanahu, ai bayyanahu lahu wa awdahnahu wa bassarnahu bihi. Shine Allah ya ce mun bayyana masa hanya, mun kuma kawo ta a fili, sannan mun nuna masa ita. An gane? Kamar yadda Allah ya ce wa amma samuda, wa amma samudu, Allah ya ce amma kaga samudawa, Allah ya ce fa hadainahum, mun shiryar da su, mun nuna musu gaskiya, mun aiko manzanni, mun aiko musu manzanni da littattafai, amma fastahabbul ama alal huda, sai suka fifita me makanta akan shari'a, suka fifita kafirci akan musulunci. An gane? Da haka Allah ya halakar da su. Haka nan kamar faɗan Allah wa hadainahu najdain, muka shiryar da mutum zuwa tafarki guda biyu. Hanya muka nuna mai wannan hanya ce ta 'yan aljanna, wannan hanya ce ta 'yan wuta, wannan halal ne, wannan haramun ne. An gane? Wannan ibada ce, wannan shirka ce. Allah dai ya yi bayani filla filla. Da haka ya ce me, kan fa ka zo ka ce ai Allah ne ya san gaskiya, ya san gaskiya, ya sauko da manzo domin ya nuna gaskiya, ya saukar da littafi domin ya nuna gaskiya. An gane? Daga ba Allah ne ya san gaskiya, haka ne, amma kuma ni da kai mu ma dai ya saukar da gaskiya da mu bi ta. An gane? Da haka ba hujja bace ka ce ai Allah ne ma wannan rikicin yayi yawa na addini, Allah ne ma ya san me gaskiya. Wanda kuma sai ya ce ma a ai kamar yanzu ne za mu je Kano Guest, in ka bi ta nan da wanda ya bi ta can, da ƙarshe duk dai za a haɗa a ina wai a Kano Guest, kowa ma manufa akan daidai. Wannan maganar banza ce. An gane? Wannan ba ana zance addini ba a ba da misalai irin waɗannan misalan. Na'am. Da haka Allah ya ce inna hadainahu sabila, haƙiƙa mu mun shiryar da shi hanya. Hanya wace hanya? Manufa wasu malaman suka ce ya'ani khurujuhu min rahimi, suka ce abin da ake nufi lokacin da zai fita daga cikin me, daga cikin mahaifa, an shirya da shi ga ta hanyar da zai fita. An gane? Amma wannan magana malamai suka ce magana ce ma wacce ta kasance a ban mamaki, saboda haka abin da ake nufi ba haka ba ne. Saboda gaba an ce in ma shakiran, ko dai gode, ko in ma kafura, ko ya kafirci. Manufa ko dai ki fitowa ko ya fito, kuma Allah ya nuna masa hanya. Sai dai in ka yi tawili ka ce in ma shakiran da muka nuna mai hanya ya fito, to a duniyar ko dai ya kasance mai bauta Allah ko kuma mai saba Allah. Amma magana da take daidai shine cewa inna hadainahu sabila, shine cewa haƙiƙa mu mun nuna masa tafarki na mutanen kirki da na mutanen banza. An gane? In ma shakiran, ko dai ya ba Allah, wa in ma kafura, ko kuma ya saba wa Allah subhanahu wataala ya kafirce masa. Imam Muslim ya rawaito daga Abi Malik Al-Ash'ari, Allah ya gafarta masa ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullun nasi, duk gaba ɗayan mutane, fa ba'i'un nafsahu, da wanda kowa daga gan shi yana siyar da kansa ne, yana sanya kansa yayi aiki, ko dai fa mubiquha aw mutiquha, ko dai ya aikin da zai tozarta shi, ya halakar da shi, ya aikata aiki irin na ‘yan wuta, ko kuma me, ko ya aikata abin da zai yi Allah ya ‘yanta shi daga shiga wuta. An gane? Duk mutane haka su. Duk wanda ka gani, ko dai na sayar da kaina wajen yi wa Allah biyayya, na bautar da kaina ga Allah, ko kuma na sayar da kaina wajen me, butulcewa Allah, na bautar da kaina ga shaidan ko wani abun duniya ko son zuciya. An gane? Da haka mu riƙe wannan cewa ne, cewa wannan abin da ake nufi in ma shakiran, ko dai mutum ya kasance mutumin kirki, ko in ma kafura, ko kuma mutum ya kasance mutumin banza. Allah ce inna a'tadna, nan za mu tashi ko?
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
Amma ma karanta ta shi. Na'am. Allah subhanahu wataala ce inna, haƙiƙa mu, tunda mun muku bayani cewa Imma shakiran wa imma kafura. Da muka halicci mutum daga mani, to kuma mun nuna masa bayan ya zo duniya yayi hankali, mun saukar da manzo, in ma ya zo ya tarar da manzon ya mutu, to littafi yana nan, malamai masu nuna tafarki na Allah suna nan. An gane? Haka shaidanu ma suna nan masu hana bin tafarki na Allah. To don haka sai muka nuna masa hanya da zai bi ta ya kai gaci zuwa ga aljanna. To in ma shakiran, ko dai ya gode wa Allah, wa in ma kafura, ko kuma ya kafirce. To Allah sai zai gabatar ma da kafirai tafarkin nasu, daga baya ma bayanin shakiran da. An gane? Sai Allah ce inna a'tadna lil kafirina. Amma fa wanda ya kafirce ba wai a nan za mu azabtar da shi azaba ta zahiri ba. Allah ya ce mun tanadan musu, mun tanadan wa kafirai salasila. Me kenan? Salasila sune sarƙoƙi. Kaga za a sha ɗauri ko? Wa aglalan, da al-aghlal shine me? Na'am, shine ɗauri kala kala. Wa sa'ira, Allah ya ce da wutar sa'ir. Wannan mun tanadan musu waɗannan. An gane? Kamar yadda Allah ya ce idil aghlalu fi a'naqihim was salasil yushabun. Allah ya ce kaga nan ta wannan aya ta fassara mana wacce salasila tarqa, al aghlal dawi, manufa idil aghlalu fi a'naqihim, wannan daurin zai kasance a wuyansu zuwa kafa, was salasil da kuma sarƙa wadda yushabun za a dinga fusgar su. An ce asahab manufa ja da ƙarfi. An gane? Allah ya ce fil hamim thumma fin nar yuzzar, za a jawo su a cikin ruwan gyambo, ruwan ɗoyi. Sannan me? Sannan zuwa wuta za a azabtar da su a nan. Kaga Allah sai ya gaya ma sakamakon wanda suka butulce masa, ta azaba fa da za a yi musu ta wuta, to kuma a azaban ma cikin walakanci, ga ɗauri, ko fa an sake ka bayan da zaka iya guduwa, amma ga ɗauri daga wuya har ƙafa, sannan kuma ga wata sarƙa da aka sanya ana fusgarsa. Ka san wanda aka ɗaure, kaga wanda sojoji za su kamo mai babban laifi ko ‘yan sanda, kaga an ɗora masa anko a ƙafa, ya yake tafiya kamar ɗan tata ko kamar tata ta yake ko, amma tare da haka a ce kuma ana fusgarsa, ya zai? Ai faɗuwa zai ko? To wannan fa a duniya fa ne wannan misali, amma a lahira mala'ika ya fusge ka fusga ɗayan, amma daga nan an sai ka wuce maka baka ba su tsaya ba saboda ƙarfin su ko. Gilazun shidad, haka Allah ya ce, tabka tabka ne Allah ya ce ta shidad, masu tsananin ƙarfi. Yanzu wannan a ce shi ne zai sa mutum an ƙwaya fusge shi, ka san da tashin hankali. Na'am, da haka Allah da ya ambaci waɗannan wanda suka kasance kafirai, masu kafircewa Allah, masu butulcewa Allah, masu bin hanya ta ‘yan wuta, sai Allah zai ambata hanyo abin nan aka san su mutanen kirki, waɗanda su kuma suka kasance shakirina lillahi azza wa jal, masu godewa Allah, su ne mutane ‘yan aljanna. Na'am, sai Allah ya ce
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Na'am. Allah shigar da mu aljanna. Wannan kaga Allah subhanahu wata'ala a ayar da ta gabata aya ɗaya mana bayanin ‘yan wuta, amma kaga daga nan wajen ayoyi guda 10 sha na wajen ayoyi guda 13 suna bayani ne akan mai aljanna, ‘yan aljanna da ayyukan ‘yan aljanna da sifarsu da ni'imarsu da abubuwa da suka kasance a cikin aljanna. Kaga wannan shine uslubi na Alƙur'ani, in ya tsoratar da kai sai kuma ya kwaɗaitar da kai. Yanda in ana ma zancen wuta sai ka ga yanda kasancewa za ka shige ta, saboda yanda za ka tsorace ta sai ka nisanci aiki irin na ‘yan wuta. In ana zancen kuma aljanna sai ga kai kamar ma na mutu yanzu, wahalar Najeriya ta yi yawa, ‘yan kidnappers sun yawa, ga talauci ga amma ba wani sai ce gwanda ma a mutu a huta. Haka na ga wani yayi bayani, an yi zancen wanda aka kashe ɗin nan, an yi zancen za a ƙara fetur, za a yi wa ya ce ya Allah, ya Allah, ka sanya ma kada mu kai gobe, ka tada alƙiyama mu mutu a huta. Shi ba ku kaci wai a mutu a huta. Ni na san wanda ya wannan magana, zan rantse ma da Allah baya yayi sallah ba da tabbas, amma dai asali ba ma ganin sa, makwabcin mu ne baya sallah a masallaci, yana yi a gida ba yi, Allah ne sani. To amma wai shine yake zancen wai a mutu a alƙiyama ta tashi a mutu a huta. To kaga wanda ya kasance shi gani yake kawai ana mutu a huta, ai ana cewa wani ya mutu sai a ce ya huta, wa ga ba wato ya huta. Ai mai aiki na ƙwarai ne da wanda Allah ya gafarta shi ne huta. Daga bayan Allah ya gaya mana kafirai abin da ya tanadan musu da azaban nan mai raɗaɗi, dan ya rarrasar da mu don mu kasance mutane na ƙwarai, kada mu yanke kuma ƙauna daga rahama ta Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce to innal abrara, haƙiƙa masu yi wa Allah biyayya sune al abrar. Allah ya ce yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, za su dinga sha shan me, shan min ka'asin, shan ruwa da giya na aljanna da duk abin sha a cikin aljanna, min ka'asin, daga wani kofi, Kana mizajuha kafura, wanda aka kasance an cakuɗa shi, manufa ba wai iya ruwa ne kaɗai ko abin sha ba ne, a'a, an haɗa shi da me? Da kafur. Ai mun san kafur ko? Wanda daga ciki an sanya masa wani kamar ka ce turare na zanjabil, na citta, zai kasance abin mai tsananin ƙanshi ne, ga daɗi. Wannan shine abin sha na 'yan aljanna, ko ɗaya daga cikin ababen sha na 'yan aljanna. Allah dan yayi ma bayanin menene kafur ɗin nan, menene, sai ce ainan, wani idan ruwa ne da yake fitowa, ya shabu biya ibadullah, wanda bayin Allah wanda a duniya suka bautar da kansu wajen yi wa Allah biyayya, su ne za su sha. Yufajjirunaha, Allah zai dinga fito musu da shi tafjiran fitowa, zai ta fitowa su ta sha ba yankewa. Zai kasance waɗannan bayan Allah wannan shine abin shan su, ko da yaushe za su kasance za su yi ta sha, su yi ta sha, ba lokacin da za a yanke musu wannan abin, ba ƙoshi, balantana ka ce ciki na kamar zai fashe, a sha ka bashi, an gane? Sannan ba yunwa aljanna, in ka sha kai kai niya, in ka bari kai kai niya, an gane? Wani ba talauci, wani zai ce kai kaga yaro ba yana tsoron talauci kenan, ba babban wa kenan ko?
Shi yasa ce bara abu ta.
Eh, shi wata ai shi ne yana tsammanin wani an mutu a huta. Na Allah ya ce kaga da aka gaya ma 'yan aljanna da siffar abin shan su, sai Allah zai gaya ma to fa ba wai a banza ake shiga aljanna ba, ga siffar 'yan aljanna. Yufuna bin nadri, a duniya sun kasance idan sun yi bakance, ya Allah idan ka bani naira 50,000 na biya wannan buƙatar ta a cikin satin nan, ya Allah zan yi azumi guda 10, sai Allah ya baka 50. An gane? To suna cika bakancansu. Ta wani da aka ce kwanaki wani ya masa mugunta ko? A ce in dai Allah ya yi masa, ya ba shi miliyan ko 2 ne ko 10, ya ce sai ya yi azumin shekara 1. In ban manta ba ko shekara 10 ma ya ce, sai wani da ya ji haka sai je kawai kyauta miliyan 10. Kaga azumin ya zama masa me? Ya zama masa wajibi. Sai dai aka ce kai ba zan iya ba, ya haƙuri na fasa. Ko ba haka ba, amma sai ya yi sai ya yi wannan azumin. To irin wannan kaga su suka ja kansa aka yi musu mugunta kenan ko? Dole ne sai ya cika wannan bakanta. Shi yasa ana so kai abin da in ma za ka yi bakance kakkai na hauka. Wani zai bakance yana ganin kamar Allah ba zai iya bashi ba. Ka in Allah ya bani cikin shekarar nan na aure na sai mota, wallahi sai na a unguwar nan sai na sanya tile, sai na yi waye, sai Allah ya baka wannan dama. To yanzu kuma ya rage naka, yaya za a yi? Da haka ko baka da kuɗin sai ka ɗan fara da iya can ka tsaya ka sake nemo wani sai ka kammala. Dole ne ka cika bakance wajen yi wa Allah biyayya, wajen saban Allah ne ba a cika. Sai siffofin muminai Allah ta yufuna bin nadri, suna cika bakancansu, wa yakhafuna, suna jin tsoron yawman, wani yini, kana sharhu, wanda sharrinsa ya kasance mustatira, manufa mai shari ne, mai tsanani ne, kamar yadda Qatada ya ce abin da ake nufi fashiyan, inje Abdullahi dan Abbas, sharrinsa ya kasance mustatira, manufa fashiyan, manufa mai yaɗuwa ne, manufa bala'ai ne, an gane? Wasu Qatada kuma ya ce ai istatawa, in ka ce abin da ake nufi shine me ya ce in an ce istatara abin da ake nufi shine manufa sharrin ya kasance ya game, an gane? Shine mustatir, manufa gamamme, sharrinsa ya kasance gamamme, zai samu duk wanda suka kasance ma abota saban Allah subhanahu wataala. Dan haka in kai bakance abin yabo ne in ka cika shi, amma in ba kai ba an hana ka kai. Nan sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce domin ba zuwa da alkhairi, yana fitowa ne daga wajen marwaci. In banda marwaci ka ce ya Allah idan babana ya warke zan yi kyautar buhun shinkafa guda 5, manufa in ka warkar da shi na ba, in ba ka warkar da shi ba na riƙe kuɗi na, na riƙe shinkafa ta, ko ba haka ba ne? Kaga rowa rowa ce a wannan. Amma asali in ba rowa ba ce, ɗauko buhun shinkafa 5 ka kyautar, ka ce ya Allah na yi wannan ne domin na yi tawassuli da shi ka warkar da mahaifina, ya Allah ba shi lafiya. Ya bi.
Ko ba bai warkar da mahaifinka ba, ka samu lafiya, ka samu lada, kai ka samu lada. Amma me yanzu fa in Allah bai warkar da shi ba, an gama. An gane? Kamar da wani malami ya kawo mana kissa ta wani wawa gabotai wanda yayi bakance cewa idan har Allah ya warkar da jakinsa zai yi azumi 10. Sai Allah ya warkar da jakin nasa, sai ya azumi 8, sai jakin ya mutu a rana ta 8. Sai ta a'a, wannan fa ba za ta sabu ba. Ya ce Allah ka ba shi lafiya ya mutu, to wannan 8 ɗin ma za mu haɗu a Ramadan. Wani fa sai ya kwashe kayansa. 8 ɗin da ya ce a Ramadan sai ya kwashe, sai ya kwana 8 baya azumi. Domin yanzu wannan da ya ai jaki ya mutu, maimakon ya cika guda biyun bago, a'a shi bai yadda ba, wannan wahalar da ya sha ta azumi sai ya rama. Tunda Allah yana so ya yi manufa, ya warkar da shi kuma ya bar shi da me, da jakinsa da ransa. An gane? To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annadhu la ya'ti bi khairin, ba kan ce baya zuwa da alkhairi. Da haka in kayi amma ka cika shi, kai abin yabo ne. Allah ya ce yufuna bin nadri, mu'minai suna cika bakantansu. Wa yakhafuna yawman, suna jin tsoron kuma wani yini, kana sharruhu mustatira, wanda ya sharrin yinin nan ya kasance mai mustatiran, wanda ya kasance gamamme. Wa yut'imuna ta'ama, sannan suna ciyar da abinci ala hubbihi, akan me? Akan suna son abincin nan. Kana da shinkafa buhu guda, kana son wannan shinkafa, sai kaga makwabcinka wannan bashi da shi, sai ka kawo mai kwano 2 3. An gane? Kana son abincin, to wannan yafi komai lada. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, suna ciyar da abinci akan suna son ne wannan abincin, kamar yadda Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taɓa samun nagarta ba har sai kun ciyar da abin da kuka fi so. Lokacin da wannan aya ta sauka, Abu Talha radiyallahu anhu ya kasance yana da wata gona babba abin sha'awa. Sai zo dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aya ta sauka, Allah ya ce ba za mu taɓa samun aikin nagarta ba sai mun ciyar da abin da muka fi so. Sai ce ya Allah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina da gona ta waje kaza, Allah ya san ba abin da na fi so cikin dukiyata sama da ita, na ba da ita fi sabilillah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bakh bakh bakh, manufa wannan abin da ka ba yayi albarka, yayi albarka, yayi albarka. Sai ce to shikenan an karɓa. Sai ce ina ƴan uwanka, kira su. Aka kira su, sai aka datsa musu, aka raba musu kyauta fi sabilillah. Dan ka san ba wai haka izala bace ci ma zaune ko wannan gashi ai kana da ƴan uwa sun fi dace a me a ba su. Ba yanzu a alhamdulillah, Allahu akbar, wannan ai aljanna aljanna, wai a jama ai wanda shi kuma da ƙarshe sai ga watakil shugaba na kwamiti ko shugaban wane ne, sai ga gona ta data su za a yi noma, sai ga ana wuce da shinkafa cikin gidansa, ko ana kaiwa kasuwa a sayar, kuma a yi amfani da shi a ce ai ana harkar da'awa ce, saboda ba a da'awa sai da dawa. Da haka shi ya samu dawarsa, kai kuma kana can kana ta gumi kana wane ne. Allah ya kiyaye. Shine wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, suna ciyar da abinci ala hubbi akan cewa me suna san abincin gawa, miskinan ga miskini, wa yatiman da maraya, wa asiran dawa. Ko dai wasu malaman suka ce asiran wanda ake nufi shine wanda ya kasance dan furzar, wanda asir shine me wanda aka kama aka hana shi fita. To suna ciyar da sifan muminai wanda suka kasance al-abrar din, wannan aikin su ne, suna aikata haka, suna ba da ta ga waɗannan mutanen. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka mafi girma ita ce wacce za ka yi sadaka kana da lafiya, kana san dukiyar, kana tsoron talauci, ya fi lada. An gane? Wannan ya fi lada.
Yace kada ka jira sai ka ga ka kusa tafiya, ka ce a ba wane kaza da kaza, ya ce alhalin dukiyar ta zama ta wane da wane, ba taka bace. An gane? Da haka dukiya yanzu kana da lafiya ɗauki ka baya, ya fi lada. Ba sai in na mutu a bawa manufa, in baka mutu ba shikenan ka gama wasiya. In na mutu a bawa malam 50,000, malam baya da kosi, yana Allah Allah 50,000 ɗin nan, Allah ka sa ya mutu ka gafarta masa. Kuma shi kenan an gama ba, kai gafara kake ne ba, shi kuma kuɗin yanzu yake buƙata. Amma da za ka ce 50,000 a kai malam, ba ya fi ba? In ma ka warke dai, ai an ba malam sai ta ba addu'a, Allah Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Amma ka ce in na mutu a ba wa na gidana na kaza, wa na kaza, wa in ba bai mutu ba yanzu da wannan zai mutu an gama. Tunda shi wanda aka yi wasiya shi ya riga mutuwa, to aka in na mutu, to yanzu babu wa in kayan mutu kuma a ɗauka ba ƴaƴansa, ba wannan magana. An gane? To da haka an fi so ka ba da sadaka, kai kyauta a lokacin da me kana da damar da za ka yi. Don haka Allah ya ce suna ciyar da wannan dukiya da abinci, suna ciyar da shi ga miskini da maraya da kuma wanda ya kasance asiran, ko dai wanda ya kasance asir dan farzin, ko kuma asir kamar da wasu malaman suka faɗa, shine wanda ya kasance talauci ya da baibaye shi. An gane? Sai kasance kamar asir, wata ana bin sa bashi, ya da dan farzin a cikin gida, in zai fita ku leƙa mun baya na ku leƙa hakan kwana, wata ya laɓe, an leƙa an leƙa baya nan, sai fito da sanyi ne sai ya rufe fuskarsa kamar ninja don kar a gane fuskarsa. Wataƙil ni na gama wanda saboda za a zo karɓa kuɗi wajensa, ya fito daga gidansa bayan an gama masa leƙe-leƙe sai ya dawo gurgu yana tafiya sama da ƙasa don ba kada a gane tafiyarsa shi ne ya yi sama ya ƙasa, ya yi sama ya yi maza ya sha kwana ya nasa waje. Duk talauci ne wannan. An gane? To wannan sifa ta muminai suna ciyar da su, sannan in sun ce babu goyi ba kuma sa neman yabo. Allah ya ce inna ma nut'imukum liwajhillah, suna cewa mu fa muna ciyar da ku ne domin neman yarda ta Allah subhanahu wataala. La nuridu minkum jaza'an, ba ma neman sakamako a wajen ku, wala shukura, ba ma neman yabo. Zaka wani in yana ciyar da kai yana da kasuwa ya aje kaya, sai yake ka zo ka ɗauka ka shigar mai da shi gida. In kaza zai ce kai wane ba ka ga na dawo ba ne? Wala ba yana ganin wajibi ne fa ba sai wannan aikin zaka ne. An gane? Saboda me yana ciyar da kai shine sakamakon kenan ko? To ba sa haka. Wala shukuran, sannan ba sa neman yabo. Wani zaga wallahi da zan nan na tura mai da zakka 50,000, kuma yanzu mun yi sallah da shi, kuma bai ce mun komai ba. Amma tambaye sa fa ne fa, sai sako ya zo ma, ce eh ya zo ya zo, kuma ya shiru ba godiya, wallahi ba zan sake bashi ba. Ya nuna ba dan Allah ka bashi ba. An gane? Su mutanen kirki a ba wani zancen ya ba dan Allah ko ba, ko ya bayar an yaba masa ko ba a yaba masa ba, a shi dan Allah ya bayar, ba neman sakamako, sannan baya neman godiya. Amma ka sani cewa kai kuma wannan aikin wanda ya bayar haka ake so, kai kuma abin da ake so a wajen ka kai gode. An kyautata ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yashkurullah man la yashkurun nas, ba zai gode wa Allah ba, ko man la yashkuru annas la yashkuru Allah, wanda baya gode wa mutane akan kyautata da suka yi masa ba zai gode ma Allah ba. An gane? Shi ba a so ya dinga buƙatar a mai sakamako ko kuma me ko a yaba masa. Amma kai kuma amma kai a shari'a ana so kai kuma ka yaba. An gane? Ka gode masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen ba da jaza'an din, ba da sakamako, ya ce duk wanda ya aika muku, ya aikata muku alkhairi, ya ce ku yi masa kwatankwacin sa. Idan muku samu abin da za ku yi masa ba na alkhairin nan, ya ce ku yi masa addu'a har sai kun ga cewa ya kai kamar mukafa daidai da daidai. Ban da kuɗi, ka ban 10,000, na yi registration, an yi waye, an yi waye, in na samu dama kai ma kawai sai dai ka dawo gida ka zo ka tarar an siyo nama an kawo, waye wane ne ya kawo, ka ji daɗi, kai wane ɗan halal ne. An kwana biyu ka zo ka tarar da lemo da ayaba da wane ne, kai wane ne, kai baya manta halal.
Wannan kaga ka ji daɗi, ba nema kai wajensa ba, wannan abu ne siffa ce ta muminai. An gane? Siffa ce ta muminai. Da haka kai idan za ka yi kakka nemi yabo, kuma kakka nemi mai sakamako, kana nema ne a wajen Allah. Suna cewa inna ma nud'imukum li wajhillah, hakika mu muna ciyar da ku ne domin neman yardan Allah. La nuridu minkum jaza'an, mu ba neman yabo abin nan sakamako a wajen ku, wala shukura ko kuma godiya. Inna nakhafu, abin da yasa muka ciyar saboda Allah, domin hakika mu muna jin tsoron min rabbina, daga Ubangijinmu, yauman, wani yini, abusan, wanda ya kasance me in an ce rajulun abusun, mutum mai wanda baya sakin fuska. To an faɗi yini an ce shi ma mai ɓata rai, mai ake nufi kenan? Mai bala'i, ba sauƙi a cikin yinin ko? Yawman abusan, ya ce mu muna jin tsoron wani yini ne abusan wanda ya kasance dayyikan, an gane? Manufa mai kunci, ɗan tsarira ai ɗawilan, mai kunci kuma kuncin mai tsayi, an gane? Saboda haka suka aikata wannan aikin. Sun aikata ne domin me? Domin Allah ya tseratar da su daga wannan bala'i na wannan yinin. Allah ya ce to hakan da suka yi, suka ciyar saboda Allah, ba sa neman ayaba, ba sa neman sakamako, suna jin tsoron wannan yini ne ranar alkiyama. To Allah sai ya amintar da su, ya ce fawqahumullahu sharra dhalika al-yawm, sai Allah ya kiyaye su daga sharrin wannan yinin. Allah ya amintar da su, ya sanya suka samu abin da suke buƙata na me? Samun wannan yinin ya kasance musu me mai sauƙi. An gane? Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi bayani, zalika abuna yawmun abuna yawmin da Allah ya ce ya sai ko cewa yinin ya kasance mai sauƙi, amma da Allah ya faɗa kafirai sai ce alal kafirina ghairu yasir. Su aka ce zalika yawmun asir alal kafirina ghairu yasir. Su kafirai aka ce yini ne wanda ba mai sauƙi ba ga kafirai, babu sassauci. An gane? Amma ga mumine fa ya kasance mai sauƙi. Da haka wannan abin da suke sai Allah ya kiyaye su da wannan aka yi musu maƙai wa laqahum nadwatan wa surura. Sai Allah subhanahu wataala ya jefa musu a fuskokinsu nadwatan, haske, fuskokin suka dawo kana kallon su, don da kaga fuskar sa yana murmushi, kaga ana cikin tashin hankali, ana Najeriya nan bala'i, shi yana fita assalamu alaikum, kaga sun kwashi ko ba ga ya ga. To a lahira fa, a lahira kaga mutum ya fito, ana ganin ana cikin tashin hankali, kuna haɗuwa da shi ka gan shi shi baya la yahzunuhumul faza'ul akbar, tashin hankali mai tsanani baya damunsa, yana ƙarƙashin inuwa ta Allah subhanahu wataala. Ranar nan bai san ana yi ba, shi yana esinsa kawai kallo yake, ina wani Allah sarki, kai kaga wani kuma kaga wani, amma shi ba ruwansa da wannan. To dan haka aikin nan da suka yi sai Allah ya sanya masa haske a fuska wa sururan da kuma farin ciki ai a cikin zukatansu. Ana nan tashi hankali, ga haske a fuska, zukata kuma cikin farin ciki, saboda jira suke kawai a zo a gama hisabi mu tafi gida kawai, ai aljanna an gama. Ayan tunda ka zo ka ga mala'iku suna salamun alaikum tibtum, su kana zuwa da salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku, tibtum kun tsarkaku. Kaga jira kake a ce fadkhuluha khalidin, ku shiga cikin aljanna kuna madawwama. An gane? Saboda haka wannan ayyuka na mutane na kware kenan, sai wannan ya sanya musu hasken fuska da kuma me da farin ciki a cikin zukata, farin ciki a cikin zukata. Da haka mu dage da yin aiki na ƙwarai. Allah ya ce tare da haka kuma jazahum, sai sake saka musu bima sabaru, da abin da suka yi haƙuri a duniya, saboda duk duniyar nan aikin da kake na haƙuri ne. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya sijnul mu'min, duniya kurkuku ce ta mu'mini. Wanda yake kurkuku ka je ka tambaye shi, a kana zuwa ka ce kai wani ka samu lafiya, me zai ce ba? Ai ya san zagin sa kake ko? Saboda zaman haƙuri yake, yana cikin zaman haƙuri ne, bayan da zai yi ne. Ko me zaka bashi, Kai na gaya ma ko kai ne yanzu a nan gidan ka shiga a yi ma ɗaurin talala, a ce kana fita ƙofar gida za a tsarke ka da bindiga, sai dai ka leƙo ta bohondo. Inda kullum za a baka kaji da kwai da zabi da wane ne, kai in an zo za a ce wai mai burin ka, sai ka ce abin da na dinga yawo la. Amma ba da fa za a ce da kai an baka dama ka dinga yawon ka, za a dinga baka kaji da wani, sai ka ce ta ai gwanda da wata guda ba la fita. Saboda mai a wannan kana cikin kwanciyar hankali ba wanda ya hana ka, amma yayin da aka hana ka, ka shiga cikin tashin hankali. To da haka duniya ya ta kasance mai kurkuku ta mumini. Duk yanda mumini ya kasance cikin jin daɗi yana cikin kurkukun sa, saboda mai ya san da akwai halal da haram, da sallah da azumi da zakka da tafiya masallaci da yin sallah da yi wa iyaye biyayya da kyautata makwabci da haƙuri kan cutarwa wane da wane. Dole menene haƙuri ne. Allah ya ce wasta'inu bi sabri wassala. Komai duk ibada ana so kai haƙuri akan ta, kai haƙuri wajen bauta ta Allah subhanahu wataala. Da haka Allah ya ce sai ya sakanta musu saboda haƙurin da suke. Dukiyarka yanzu ka ɗauko ka ba wannan 10,000, sai da kai haƙuri fa, sai da ka haƙurar da zuciyarka. Sai sa za ga wani lokacin kaya ka kala so ka bashi, sai kawai sai da ƙarshe sai ka da susa ciki ka fasa, shedan ya gama da kai. Na bashi, a in fa ka bashi fa da matsala, in ka bashi sai ga kawai mutum ya fito da hannu saka yau ya kasa. Saboda me? Haƙuri abin yake buƙata. Bayan malam in ka bayar, Allah subhanahu wataala ne zai maye ma da mafi alheri daga wannan. Ko bai baka kamar 10,000 ba, amma zai baka a lahira abin da zaka ga 10,000 nan da ka sani ma ka ba da ninki ba ninkinta, ya kasance wannan shine sakamakon da zaka samu a lahira. Da haka Allah wa jazaahum bima sabaru, ya sakanta musu da abin da suka yi haƙuri jannatan, ya ba su aljanna maimakon abin da suka ba a nan duniya, wa hariran ai wa manzilan, da gida wanda ya kasance rahaban na jin daɗi, wa aishan, da rayuwa ragadan ta dindindin ta jin daɗi, wa libasan hasanan, da tufafi mai kyau. Haka Allah ya canza musu. An gane? To kaga wannan ya nuna mana me? Ya nuna mana ɗan kaɗan za ka yi, Allah ya baka mai yawa. Dufa inda tun da aka halicce ka kake bauta Allah, haka koma ga Allah aka baka aljanna, wannan ibadar taka bata kai kimar aljannan ba gaba ɗaya. Kaga ga cewa ai aiki na ne ya sanya, a'a, sababin da aikin ne sanya ka shiga aljanna, amma ba dan aikin ka ba. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani daga cikin ku da zai shiga aljanna saboda aikin sa. Sahabbai suka ce ko da kai? Yace hanni, sai dai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa da falalarsa tare da ibada ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ci gaba da bayanin ma siffar zaman ma da suke a aljanna. Allah ya ce muttaki'ina alal ara'ik, za su kasance suna kishingide akan me? Alal ara'iki, akan me? Akan kujeru, akan kujeru, akan gado na sarauta. La yarawna fiha shamsan, ya ce a aljanna ba za su ga rana ba, balantana ta dake su su sha wahala. Allah ya ce wala zamharira, haka nan ba za su ga zamharira ba. Me zamharir? Alaysa indahum harun muz'id, mana ba wani zafi kuma wanda zai dinga cutar da su. Wala bardun, zamharir shine mana babu wani sanyi wanda zai kasance mu'lim, mai tsanani, wanda yanzu duk gashi nan kana ganin sanyi ya fara. Kowa ka kalle sai ga daga mai babbar riga sai mai hular sanyi sai mai takalmi sai mai menene, kowa yana ƙoƙarin ba da kariya ga jikinsa saboda kan sanyin ya cutar da shi. Allah ya ce to babu rana mai zafi, sannan babu sanyi mai sanyi. Manufa za su kasance tsakanin waɗannan ababen, ko ba sanyi, za su kasance cikin me? Mala ya ce bal hiya mizajun wahidun da'imun, su suna wani yanayi ne guda ɗaya har abada, sarmadi har abada.
La yabghuna anha hiwala. Ba za su ce kai ya Allah muna neman a ba mu canji. Allah ya ce ba za su nemi canji ba saboda ya yarda da shi. An gane? Kana yanzu da mota ka an zo kana son wata, a'a kai ai ta ishe ni wannan. Ga motar sabuwa da ta shigo ta ishe ni. To yan aljanna haka suke. Duk rayuwar da Allah ya ba sun yarda da ita, sun san ba wata rayuwa sama da wannan rayuwa. An gane? Shi yasa aljanna babu dare. An gane? A aljanna babu dare, ba a kuma bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yan aljanna ba sa yin bacci, ya ce domin me? Yace annawmu akhul mauti. Ai bacci dan uwan mutuwa ne. Dan aljanna ya zai mutu. Eh? Shi yasa za ha wani da zai zo da wuka kafin ka aure ko iya haka an gama da kai. Sai dai kawai ka tsinci kanka a lahira ko ka wuce. Bayan da za ka yi baka ma san me yake a kanka ba ko? Da abin da zai ma zai iya ma na cutar da kai. Saboda kana cikin ɗan uwan mutuwa ne, kanin mutuwa ko? To aljanna babu wannan. Allah ya ce wadaniyatan alaihim. Kaga Allah yana faɗi da ƴan aljanna fa. Allah ya ce wadaniyatan alaihim. Zai kasance kuma wadaniyatan alaihim. Manufa ababan sha, mangwaro, goba, da abin ma da ba mu sani ba. Ka sani a cikin aljanna ba, duk abin da ka jan an ce mangwaro, goba, wane ne, tufa, suna ne ya hada da na duniya kawai, ba su da alaka. Kana gatsa sai ga kai wala ai ba yawan wata ba ne. Allah ma ya ce kai tufa din ma da kake ji da ita ko mangwaro, wa utubihi biha mutashabiha, wa utubihi mutashabiha, sai a zo da shi masu me kamancece na za ga wannan tufa, wannan ma kamar ita, wannan ka gatsa ka ji wannan da wannan da bambanci wajen me ba malam ba fa asara zaka dan ka dan gatsa ka jefar ba a ce kaga yana taiwa mutane asara wa kai asara wala tana gidan ya wari kawai da ba tsafta ko mene da a'a. Allah subhanahu wataala ya ce inu abin nan inda kake zai kasance me wadaniyatan alaihim, zai kasance kusa da kusa. Manufa in kana zaune za ka iya ɓullo mangwaronka, in ka miƙe ma yana daidai da kai, ba wai sai ka nemi tsani ba ko ka yi tsalle ko ka ɗebo duwatsu kana jifa. Duk yadda kake yana kusa da kai, a zaune ko a kwance ko a tsaye. Shine daniyatan ai qaribatan ilayhim aghsanuha, manufa reshina wanda ƴaƴan itatuwan suka kasance za su kasance kusa da shi. Qutufa manufa abin yanka, tadlilan Allah ya ce suna nan, ai mata ta'abahu danal alqitbu ilayhi wa tadalla min a'la ghusn min a'la ghusnihi ka'annahu sami'un ba'i'un. Manufa duk lokacin da mutum ya so ya ci wani abin kayan marmari, sai abin marmarin nan ya matso kusa da kai, in a tsaye kake ko a kwance ko a kishin gide, kamar yana jin kai yana ma biyayya ne, zai zo kusa da kai. Kamar yadda a wasu ayoyin Allah subhanahu wataala ya mana bayanin siffofin ababen aljanna. Shi yasa Mujahid Allah ya gafarta masa ya ce fadan Allah wa zullilat qutufa tadlila, an kuma zullilat manufa an kaskantar da qutufa abin da zaka balla din kayan itatuwa, tadlila kaskantarwa manufa yanda ka so haka zaka yi da shi. An gane? In kama idan ka riƙe irtafa sai dan yi sama dan kai ya tsone ma ido. An gane? Kana miƙe sai shi ma kamar sufaran ne sai dan yi sama. Zai ka kama irtafa'at ma'ahu bi qadrin, zai miƙe daidai gwargwado. Wa in qa'ada idan ka zo na tazallalat lahu sai shi ma ya danyo ƙasa hatta yanalaha, haka tsinke shi. Wa idza taja'a idan ka kwanta ma tazallalat lahu sai ƙasa shi ma hatta yanalaha, har mutum ya samu. Yace fa zalika qawlu tadlilan, wannan shine faɗin Allah tadlilan, manufa an kaskantar da shi yanda ka so haka zaka ka dan in kaga dama ma kai haka ka sai a haka kake sai zo daidai hannun kawai ka balla. In kaga dama kai a haka kake so, in kaga dama sai ka miƙe, duk yanda ka so haka Allah subhanahu wataala zai ma.
Kaga wannan duk ni'ima ce tawa ta yan aljanna. Ba haka ba ma Allah ya ce kai ba iya nan ba, wa yutafu alaihim, za a kewaya a kansu bi aniyatin min fidda, da ababan sha, kofunan nan. Kaga wannan kofi ne na roba ko bai fi ₦100 ba, amma za a kewaya da ababai na sha, kwanuka min fidda, na me, na azurfa, wa akwabin, da kofuna, kanat qawarira, wanda suka kasance qawarir. Me qawarir? Ay mansubun, wanda aka sanya su bi khabarin nam min da ya ce wa hiya al-kizan allati la ura laha wala kharatin. Yace su ne kofuna wanda ba su da wani aibu a jikinsu, ba su da huji huji. Allah da ya ce qawarira, dai ma bayanin menene qawarira, sai ya ce menene qawarira min fiddatin. Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi, Allah ya ƙara yadda a gare su, ya ce ai faɗin sa wa akwabin da kofuna kanat wanda suka kasance qawarira, sai ya ce abin da ake nufi da shi shine bayadul fidda fi safa'i zijaj, shine mai farin azurfa wanda ya kasance fariƙal kamar kofi wanda ya kasance na kwalba. An gane? Kana ganin abin da yake ciki ko? Shine qawarir, shine qawarir, shine Allah ya ce qawarira min fidda qaddaruha taqdira. Allah ya ce qaddaruha taqdira, manufa sun kasance ai ala qadri rayihim la tazidu anhu wala tanqus. Za a zubo ma gwargwadon yanda zaka sha ka koshi, ba za a ƙara ma ba balantana ka rage, ai ya mun yawa ko ya mun kalan, a'a ya buƙatar ka. Ko ana ka sai ka sha ya ishe ka, baka buƙatar ƙari ko rage. An gane? Kuma da zaka ce za a ƙara ko ka rage, ba wanda zai hana ka, tunda naka ne. Allah ya ce ba ma iya nan ba, wa yusqauna fiha, za a shayar da su ka'asan, wani kofi, manufa kofi a cike, kana mai zajuha zanjabila, wanda aka cakuɗa shi da me, da kafur da kuma zanjabil, shine citta. Ka san citta kana shi zaka ga, kana sha zaka ga kamar idan ka yana dan lumshewa in ka samu, amma wanda suka me, suka iya haɗawa. Shi yasa a ƙasashen Laraba har miya ma sai a yi ta da, sai a sake, sai a zuba citta, a waye a zuba citta, sai ga miyar tana ƙanshi, a rasa me akai. Allah ya ce ainan fiha tusamma Salsabila, wanda za a ɗebo wani abin nan, za a ɗebo ruwan ne daga wani ain, shine ne daga wata mai ainan, shine maɓuɓɓugar ruwa. Allah ce tusamma, ana kiran maɓuɓɓugar ruwa Salsabila, sunan maɓuɓɓugar ruwan kenan. Ai azzanjabil ainun fil janna, abinda ake nufi azzanjabil ɗin nan wani ruwa ne, ita ce ta wata ruwa ce maɓuɓɓuga ce a cikin aljanna, tusamma Salsabila, wanda ake kiransa da salsabil. An gane? Allah ya ce wa yatufu alaihim, ka dan aljanna ya ji daɗi. Allah ya tanadan mana abubuwa da yawa, amma mu ne in ka gaba mu shiga ba mu aikin mu ne mu Nana. Gashi Allah yana ta baka labari, sai muka ji kamar yanzu mun ma shiga aljanna ko? Kana gara ana yi ƙwaya wage baki ko ba gaba, saboda muna ganin kamar ga aljanna fa kawai jira muke mu mutu mu fada cikin. Allah ya ce cikin ma abin da dai za a ƙara musu saboda biyayyar da suka yi da haƙuri da suka yi wajen yi wa Allah biyayya, wa yatufa alaihim wildanun, yara za su dinga kewaya musu. An gane? Yara su je su dawo, su je su dawo. Allah ya ce a yaran fa mukhalladuna, masu dawwama ne a yaranta. Kakai tunanin zai karu kamar wannan yaron haka haka zai kasance har abada a cikin aljanna. An gane? An halicce shi ne don ka juya ka kalle shi ka ji daɗi. An gane? Kuma zai zo ya yi wasan da zai ɗebe ma kewa, ya fito da kofuna kamar yadda Allah ya bayani a wata sura, su zo da kofuna a hannu suna me, suna kewayawa. Sai ce idza ra'aytahum, idan ka ga wa'annan yara, Hasibtahum zaka yi tsammanin lu'lu'an, wani lu'lu'i ne wanda mansuran, wanda aka ya watsa shi ya da abin ado. An gane? Saboda kallon su shi kansu ne yana ƙara ma me, yana ƙara ma farin ciki. Saboda su yaran in ka gansu za ka gansu suna fuskokin su cikin walwala, cikin haske, cikin farin ciki. Ga kuma menene tufafinsu ya kasance mai farare. Don haka wannan abin farin ciki ne ko? Kamar yadda aka rawaito cewa Abdullahi dan Amr yana cewa babu wani dan aljanna face sai ya kasance tare da shi da akwai hadimi guda 1000 masu masa hidima. Kace so kuma sai me? Sai ya haka sai kaga ya biya kawai a kicin, wannan kicin ne a ina ake dafowa, an riga an gawa ba Allah abin da kake so aljanna ba abin da aka rasa. Kace ka ni so nake a dinga dafa min, to shikenan ya kake son kicin din za a sabon bashi. An gane? Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wani bakauyi ya shiga aljanna. Da ya shiga aljanna sai ce ya Allah, ya leka ya leka ya ci ya sha ya koshi, ya ce ya Allah, ka ce aljanna da abin da mutum yake so ana bashi. Ya ce ya ce ni ina so ne noma. Ta ce to duba gefen ka ga ƙwaya nan ta tsi ko gero ko shinkafa shuka. Sai ɗiba sai shuka. Kai nan an gudu daga shuka, kai ko kana fita sai shuka. Yana shuka ta fito, aka zo aka yi waye, aka girbe ta, aka ajiye a gaban ka. Sai kuma me an kure shi, ba wani abu. Noma yake so gashi ayi. To yanzu ya za zakka za ka fita ko me za ka ko dafa za ka? Gashi nan ana baka abin da ya kasance ragadan ko wanda gashi nan a fili a dafe a ba tare da wahala ka ba. Da ka siffa ta ‘yan aljanna kenan. Idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Allah ce wa idza ra'aita, kai idan fa ka kalla ya kai manzona ‘yan aljannan nan, yaran nan fa ka kalle su, dan fa a sake dawo tunaninka abin da yake cikin aljanna da ni'imarta da girman aljanna da abincin da farin cikin aljanna da yaran nan in ka gansu, ya ce me san ra'aita, ka sake kula ka kalla ɗin nan, za ka ga me? Za ga na'iman, za ga ai wannan wata ni'ima ce, wa mulkan, da mulki kabiran mai girma. Ya ba baka mulkin sarkin musulmi, an gane, ko sarkin Saudiya. Saboda nan Saudiya za ka iya cewa ai kaza wasu ma tawaye a can fa na kai ku zo gaba ɗaya, ku zo ku yi min fareti. Za su ba wani wanda ani bai iya ba yi za su ku yi kaza. Kai dai ina so ku kwanta, ku tashi ku hau kan bishiyar nan ku yi ta hawa kuna tsalle biyan da ka so haka za a yi. Shine cikakken mulki. Ai babu mulki ba biyayya, an gane? To cikakken shugaba shine wanda ya shiga aljanna, shine babban sarki. A lokacin aka samu wannan mulki mai girma, an gane? Da bayanai na malamai a ƙarƙashin ayan nan, amma saboda yanayin lokaci wannan ma ya wadatar da mu. Allah ya ce aliyahum ai libasi ahli aljanna, tufafi na ‘yan aljanna thiyabu sundusin, za su sanya tufafi na sundus. Me sundus? Wa huwa rafi'ul harir, zai kasance shine alhariri wanda ya kasance mafi kyawu mafi tsada, shine tufafi na ‘yan aljanna. Khudun, wanda ya kasance me shine koyi, an gane? Wa istabrak, menene istabrak? Malamai suka ce khudun kamar yadda muka faɗa shine wanda ya kasance kore, wa istabrak shi kuma minu ma fi bariqun, wanda zai kasance na kyalli wal wal wal, an gane? Zai kasance shine tufafinsu. Wa hullu asawira min fidda, sannan wa hullu asawira min fidda, sannan za a ba su asawira, manufa abin da za su makala kamar wanda zai kasance gado da abin da ya kasance mai kamar kwabo, manufa abin da za su makala na ado a jikinsu Za a ba su na me? Na azurfa. An gane? Shi za a ba su, kamar yadda Allah ya ce yuhallawna fiha min asawir min zahabin, za su ci kwalliya da zobuda na me? Na gwalagwalai wa lu'lu'a da me? Lu'lu'i. Allah ya ce kai wa libasun fiha harir, tufafinsu shine alharir. Shi yasa nan Allah duk ya hana mu sanya tufafi na gwal ko na alhariri ko na azurfa. Kai ya ma ce kada mu sha a cikin kofi na zinare ko na azurfa a nan duniya. Yace domin na arna ne a duniya, mu namu ne a lahira. Ana yana jiran ka a lahira, kakkai gaggawa. Yace duk wanda yake sha a cikin kofi ko kwano yake ci na zinare ko na azurfa, yace abin da yake kwankwada a cikin sa wutar jahannama. Saboda haka an hana. An gane? Wannan naka ne na lahira da Allah subhanahu wataala ya tanadan maka. Yace wasaqahu rabbuhum, Allah kuma ya tanadan musu zai shayar da su sharaban, wani abin sha dahuran mai tsananin me kenan? Tsarki, mai tsananin tsarki. In giya ce ba irin ta nan duniya ba, ta duniya kala ta sai ka ji ka da ganin abu goma goma ba bibbi ba. Sai ga mutum zai tsallake dutse sai kaga yana daga kafarsa, yana neman wai tsallake dutse kamar yadda ƙasar zai tsallake katuwar kwata. Wani ɗan ƙarami ne fa, amma in ya zo kwata sai ta dawo masa kamar wani ƙwanƙwala ce, yana zuwa ƙafa sai ya wuf sai ya fada, ko ba haka ba? Bai daidai giya ta duniya kenan, amma ta lahira nutsuwa take ƙara. An gane? Allah ya mana bayani a cikin suratu Muhammad na abuna Allah ya ce masalu jannatin lati wa'idat lil muttaqin. Allah ya ce misalin aljanna da aka tanadarwa masu tsoron Allah. Allah ya bayanin a cikinta da akwai ƙorama ta ruwa da ta giya da ta kaza da ta kaza. Allah ya bayani ko? Wannan ya nuna ma sharaban dahura, abin sha ne mai tsarki. Allah ya ce inna hadha kana lakum jaza'an. Allah zai ce da su wannan fa shine sakamakon da za a yi muku domin a karrama su a kuma kyautata musu. Kamar yadda Allah ya ce kulu washrabu hani'an, ku ci ku sha hani'an. In an ce hani'an manufa ba yankewa, bima aslaftum, saboda abin da kuka aikata fil ayyamil khaliya, a kwanakin da suka wuce, saboda abin da kuka yi na wahala da kuka sha a ina a duniya. Haka Allah zai ce musu, yace haula. Haka nan wanudu, a wata aya ma yace wanudu, Allah zai kiran su, za a ce da su an tilkumul janna, wannan ita ce fa aljanna da aka gaya muku, uristumuha, an gadar da ku ita, kun same ta, bima kuntum ta'malun, saboda sababin abin da kuka kasance kuna aikata a duniya. Da haka Allah ya ce inna hadha kana lakum jaza'an, wannan ba hakika wannan shine sakamakon ku, wa kana sa'aykum mashkura, ayyukan ku sun kasance ababan me, ababan yabawa, ababan godewa. An gane? Da haka Allah ya ce manufa kamar ya ce jazakumullahu ta'ala alal qabili alal qalil bil kathir. Allah ya sakanta muku dan abin da kuke dan kankani ya ba ku me, ya ma ku me yawa. Dan nan ne kai ka nisanta haram kuma Allah ya baka halal. Nisanta haram da kai kana da dama ka ci ka bai, ka samu lada, sai ka je Allah ya baka ninki ba ninki a aljanna. Me kai ko dan ka nisanta, dama wajibi ne ka nisanta, ka aikata ka kusanta halal wajibi ne, amma tare da haka da kai kuma sai Allah ya baka sakamako mai yawa. Shi yasa kuskure ne wasu suna cewa wai wanda suka dan iya larabci ka zo ka ce a na gode, sai ce a la shukra ala wajib, ai ba a godiya akan wani abu na wajibi. A'a, Allah gashi ya wajabta mana mai masa biyayya, ya wajabta mana ya haramta mana mu saba masa, sannan da ƙarshe ya shigar da mu aljanna kuma yace me, yace inna hadha kana lakum jaza'an, wannan shine sakamakon da zan muku, wa kana sa'aykum mashkura, aikin kuma ya kasance abin a gode muku. Ka kai wa Allah kuma ya gode ma. An gani tare da ni kanka fa sakamakon ya dawo.
Da haka wannan sifa ce ta yan aljanna, mu ji tsoron Allah. Ma'aikata yake irin na yan aljanna sai mu shiga aljanna tare da mutanen kirki. An gane? Waɗannan siffa an mun karanta su, ya zama wajibi mu ƙoƙari mu koyi da yan aljanna domin mu ma mu shiga aljanna tare da annaba da salihai da siddiƙai da mutane na ƙwarai. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima katira. Allah alam. Wassalamu alaikum.